Sautinsa mafi ƙololuwa, ya ɗaga sautinsa ya kira ya ce ya sabaha. Lafazin ya sabaha kamar ya sabaha ne, yana kiran asuba. Mana shine usulubin da Larabawa suke ce mai istighatha ko kuma annudba. Wannan alfin ɗin ya sabaha alf ce lin nudba, yana neman agaji a lokacin asuba. Ma'ana shi dai istighatha bin nasi fi waqti sabah, neman agajin mutane a lokacin asuba shine ma'anan ya sabaha. Domin a al'adar ta Larabawa a wancan zamanin, masu kai hari sukan kawo hari ne lokacin asuba. Duk masu kawo hari, wal mughirati subha ko, sukan shirya ne cikin lokacin asuba sai kaga sun kawo hari. To me neman agaji yakan kira ya ce to asuba ku fa asuba ce wadda ke tana buƙatar shiri. To idan mutum ya ga makiya zai iya wannan yakuwar bi ala sautihi hatta yusmi annasa, har ya jiyar da mutane. An Salmata qala kharajtu min al-madina dhahiban nahwa al-ghaba. Salmata bin al-Akwa yana cewa na fita daga Madina zahiban nahwa al-ghaba, na fuskanci ainihin daji. Hatta idza kuntu bai bi thaniyat al-ghaba, har sai lokacin da na shiga hanya athaniya, ita ce hanya tsakanin duwatsu. To sai da na shiga wannan hanyar da za ta kai ni zuwa ga dajin, laqiyani ghulamun li Abdurrahman ibn Auf. Sai wani yaro, nan ce gulam galiban akan itlaqin shi akan bawa, ko da ko dan shekara 50 ne ko 60, in dai bawa ne akan ce mai mene gulam. Bi ma'ana ɗoriya akan gulam da aka sani na kowane yaro ƙarami yana ce mai gulam ko? To sannan kuma bawa shi ma akan ce mai gulam ko mun shekarunsa. Ina fata an gane. Kamar yadda suke ce ma baiwa jariya, lafazin jariya yana nufin yar ƙaramar yarinya. To amma baiwa ita ma ko mun shekarunta sukan ce mata aljariyatu. Saboda kan iya ce laqiyani gulam yana nufin bawa kenan ko kuma yaro li Abdurrahman bin Auf. Qultu wai haka ma bik, na gan shi a firgice, na ce wai hak, kai can ka ma bika, me ya same ka? Wai hak kalma ce ta nuna tausayawa, wailak kalma ce ta nuna cewa mutum ya bani ya lalace. An gane ko? Wailaka mana ka bani ka lalace, ka shiga uku. Wasu ka ce kalma ce ta azaba, amma mutum ya ce ma wai hak, bi ma'ana yana nuna tausaya ma yaya aka ka shiga wannan halin da ka shiga. Qala ukhidhat liqahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce ai an sace raƙumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce liqah, ta ce raƙuma wanda har tana iya shayarwa. Qultu man akhadha, waye ya sace ta? Qala Ghatafan wa Fazara, kabilar Ghatafan da Fazara. Wannan ba yana nufin kabilar gaba ɗaya ba, a wasu cikin 'yan kabilun ne suka kawo hari, suka sace ainihin taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, raƙumarsa. Fasaraktu thalatha sarakhati, sai ni ihu yayye kuwa har sau uku. Asma'tu ma baina labataiha, ina cewa ya sabaha ya sabaha, sai da na jiyar da ai sauti na ya kai tsakanin labataiha, yani na birnin duwatsu guda biyu da suke ainihin gefannin Madina. An ce laba shine iyaka tsakanin dutse da dutse na Madina, ana ce mai labataiha, ko kuma tsakanin bakaken ƙasa guda biyu da suka kewaye Madina. Sai na yi kuwa, kun san a da can Madina ba ta da girma, yanzu ne ta abin nan da zaka ji ana magana baƙi ya je baƙi da sauransu, amma sai ga baƙi ɗin ma kusa da masallaci take. To irin garin a da bai da girma, ba irin yanzu ba ne, ya ƙara faɗuwa. To in mutum yayi kuwa musamman lokacin ba motoci ba waye, to sai ga sautin ya kusa kara da garin. Na ce ya sabaha ya sabaha, ma'ana an kawo mana hari da asuba mu shirya. Sun man dafa'tu hatta alqahu, na fita a guje har sai da na haɗu da su. Wa qad akhadhuha, sun kama ta sun tafi da ita. Fajaltu armihim, na dinga jifar su, harbin su. Wa qulu ana ibn al-akwa wal yawmu yawmur rudda, ina cewa ni ne dan Akwa, kamar yana zuga kanshi dan ya ƙara ƙaimi. Yau kuma ranar wulaƙanta, ranar halakar mutanen banza ne. Ar-rudda mana mutanen banza yau za su halaka. Fastanqadhtuha minhum qabla an yashrabu, na ƙwato wannan taguwar daga hannunsu Kafin su je inda su sha ruwa. Kaga mutum ɗaya ya je kwato taguwa hannun 'yan fashi da makami. Fa qabaltu biha asuquha, na fuskanto da ita ina korata. Falaqiyani nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya haɗu da ni. Fa qultu ya rasulullah innal qauma itashun wa inni a'jaltuhum an yashrabu siqyahum fab'ath fi ithrihim. Nace ya manzo Allah, mutanen nan fa suna jin kishi, saboda haka na gaggauta musu, ban basu sun sha ruwa ba, qabla an yashrabu siqyahum, kafin su je su sha ruwan su. Fab'ath fi ithrihim, tura a bi bayan su, dan ni kadai ne abinda zan iya kawai in kwato taguwar ai raƙumar, amma za ka iya turawa, za a iya kawo musu. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yabna al-akwa malakta fa asjih, ka riga ka mallaka, mana ka mallaki abinda kake so ka mallaka, ka kwato, to ka kyautata, ka rabu da su. Innal qauma yuqrawna fi qaumihim, lalle mutane ana girmama su, mana ana musu abincin baki in sun je cikin mutanensu, tunda sun riga sun gudu sun tafi wajen mutanensu, to karbu da su. Babu fakakul asir, babu hukuncin ento wanda aka kama. Idan musulmi ya fada hannun wanda ba musulmi ba, shine fakak da yi mafa'un fataha, wasu kan ce fikak amma fakak ne. A je a san duk yadda za a yi a tabbatar da cewa an fanso shi, ba a barin musulmi a hannun makiya. To da me ake amsa fanso shi? Da kuɗi ko kuwa da ainihin canjan kamammun bayi? Jamhur malamai sun ce hakan wajibi ne, wajibi ne alal kifaya, dole ne al'umman musulmi su haɗu. Idan wani musulmi ya faɗa hannun makiya, to wajibi ne su haɗu su ainihin kufto da shi, ko ta hanyar kuɗi ko ta hanyar kuma a canji. Misali, kuma kun kama musu kamammu ainihin fursunan yaƙi, to su ma sai suka kama naku, to sai a canji ra'as bi ra'as kenan, ko ku saki namu, mu ma mu mene mu saki naku. Ina fata an gane. Idan kuma babu wannan, to sai a ba da kuɗi, kuma ana ba da kuɗin ne a baitul mal. Ina fata an gane. Shi yasa in babu kuɗin baitul mali, to musulmi su karo karo. Ina fata an gane. Imam Malik ya ce bai halatta a ban musulmi ɗaya a hannun wanda ba musulmi ba, ko da baitul malin musulmi zai kare gaba ɗaya, dole a ba da kuɗi a amso shi. Kun ga a ƙa'ida kama mutane da ake yanzu a ce a kawo kuɗin fansa, a ƙa'ida gwamnati ya kamata dinga biya. Kina amsan haraji gurin mutane, ko ba ka ba ne? Da sauran abubuwa a matsayin zaki kare mutane. To sai ba a samu an kare mutane ba, sai aka kama mutum. Yanzu waye sakacin waye? Sakacin gwamnati. Da aka kama shi, to sai ki kwato shi. Ba zan iya kwato shi ba, to sai ki fance shi. Bai kamata a kama mutum ba, gwamnati ba ruwanta, mutum ya je ya sai da gonar shi, ya sai da gidan shi, ya sai da waye nashi, ya sai da shi ma ya tsiyace sannan ya fito. Bai kamata ba. Ya kamata gwamnati ta dinga haƙƙi ne akan gwamnati, duk wanda aka kama, ko su kamo shi, ai su kwato shi, ko kuma in ba za su iya kwato shi ba, to su ya kamata su ba da kuɗi a mene, a biya kuɗin wannan diyar da ake biya. Amma sai ga ana barin mutane da wahala. Za ga wani in aka kama shi, Allah kiyaye mu, sai kuma ya talauci, sai an talauta shi kafin ya fito. Kwanaki na baku labarin wanda aka ba da miliyan 8 ko? Sai da aka sai da gonakin shi gaba ɗaya, da duk wani abu da ya mallaka aka siyar, aka yi karo-karo, kuma ƙarshe aka je aka samu sun kashe shi. Sun kashe shi kuma sun anshe kuɗin. To musulunci ya tsara cewa wannan ko da ba irin ko a yaƙi ake, gwamnati ce take fanso wanda aka mene, wanda aka kama. Annabi Musa radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fukkul ani, yani al-asir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fukkul ani, ku fanso ainihin al'ani wanda aka kama, yani al-asir wanda makiya suka kama. Wa at'imul ja'i, kuma ku ciyar da wanda yake jin yunwa. Wa udul marida, kuma ku gaida mara lafiya. An Abi Juhaifa qala qultu li Ali hal indakum shay'un min al-wahyi illa ma fi kitabillah. Abu Juhaifa yake cewa na ce ma Ali bin Abi Talib hal indakum shay'un min al-wahyi, shin a gurinku akwai wani abu na wahayi illa ma fi kitabillah, banda abinda yake cikin littafin Allah? Domin shi'a suna da aure cewa Ahlul Baiti manzo Allah ya keɓance su da wani ilimi da ba wanda ya san ilimin sai su. Hatta ma akwai wanda suke da'awar akwai ma Qur'anin da ba wanda yake da irin wannan Qur'anin sai Ali bin Abi Talib.
Akwai Mushaf Fatima, wanda shine ainihin abin da Qur'ani ya kunsa na asali. To shine ake tambaya Ali bin Abi Talib, shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ware ku da wani wahayi da ya bai gaya ma kowa ba sai ku? Fa qala la, sai Ali bin Abi Talib ya ce a'a, wallazi falaqa al-habba, ina rantsuwa da wanda yake tsaga ƙwaya in an sa ta a cikin ƙasa ya tsaga ta ta fito da abin ainihin tsiro. Wa bara an-nasama, ina rantsuwa da wanda yake halitta abin halitta, ma a'lamu, ba abin da na sani. Ban san cewa manzo Allah ya keɓance mu da wani ilimi ba face ilimin da yake Qur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. Saboda musulunci bai zo don a keɓance wasu mutane da wani sirri ba, a sa su a ɗaki a koya musu wani sirri a ce wannan nasu ne su kaɗai. A'a, Allah ya aiko manzon Allah ne ilan nasi kafa. Allah ya ce balligh ma unzila ilayka min rabbiko. Saka manzo Allah al'amarin shi gaba ɗaya ba abin ɓoyewa. In ma kaga ya ɓoye abu, to ba wai kan ɓoye ba ne saboda wai wa'annan su ne ne, sai dai kila ya gara ya faɗa ma wasu ya ce a'a, wasu kuma kar a faɗa musu saboda ilimin su bai kai ba ko? Kamar hadisin Mu'az da manzo Allah sallallahu alaihi ke ce mai, ka san me haƙƙin Allah akan bayi? Yace bai sani bai ce haƙƙin Allah akan bayi shine su bauta mai, kada su haɗa shi da kowa. To ka san me haƙƙin bayi akan Allah in sun bauta mai ba su yi shirka ba? Yace ban sani ba. Yace shine ba zai musu azaba ba. Duk wanda ya mutu baya shirka da tauhidi ingantacce, ya ce Allah ba zai mai azaba ba, zai sa shi aljanna. Sai Mu'az yake cewa ai ko wannan hadisin yana da daɗin ji, ba zan gaya wa mutane ba su ji daɗi su yi muzuna bushara. Sai ce idan yattakilu, kada ka faɗa musu. In ka faɗa musu marasa ilimi sai su dogara da hadisi ce shikenan ai mu muna da tauhidi, mu musulmi ne, ba sai mun yi wahala ba. To sai Mu'az bai faɗa ma kowa ba, sai lokacin da ya zo mutuwa, fa haddatha biha Mu'adhun inda mautihi ta'assuman. Lokacin da mutuwa ta zo mai sai ya ba da labarin wannan hadisin saboda gudun laifin ɓoye ilimi. Ya fahimci cewa manzo Allah ba ya ce ya ɓoye ba ne har abada, a ya ɓoye har mutane su yi ilimi. To ko da an ɓoye abu, akan ɓoye ne da saboda ba wai a ɓoye ga kowa ba. Me amfanin ilimi in an ɓoye shi? A sai dai a ɓoye mun da ake ganin in an faɗa musu ilimin su ba zai kai su fahimta ba, to sai a ɗan dakata. Ina fata an gane. Ai tsarin karatu ne ko yanzu ai ba akwai ilimi, amma tun daga firamare ake kuɗaɗa ma shi gaba ɗaya. Akwai ilimin da yana nan ba za a koya ma shi a firamare ba, ana jira sai ka kau sai ka zo sakandare. In ka zo sakandare din shi ma akwai ilimin da ba za a koya ma a nan ba sai ka je jami'a, saboda in an koya ma shi yanzu ba zai ma amfani ba. To haka addini akwai ilimin da za a dakata sai zuwa wani lokaci. Amma ce annabi ya keɓance wasu da wani ilimi wai ya koya musu su kaɗai, wannan babu shi. Kuma ya ci karo da hikima ta Allah ya aiko manzo Allah zuwa ga mutane gaba ɗaya, ba wai zuwa ga Ahlul Baiti Allah ya aiko shi ba. Ina fata an gane. Sai Ali bin Abi Talib ke cewa babu wani ilimi da manzo Allah ya ce mu kaɗai zai koya mawa, illa fahman yutihi Allahu rajulan fil Qur'an, sai dai irin fahimtar da Allah yake ba mutum a Qur'ani. Wannan kuwa baiwa ce ta Allah ko? Ka san zaka ga karatu kowa ya karanta hadisi ko ya karanta Qur'ani, amma fahimtar da Allah zai ba wani a Qur'anin ba zai ba wani ba. To kaga wannan wani abu ne da Allah yake keɓance wanda ya ga dama na fahimta, wannan kuma ba wahayi ba ne. Sai ce wa ma fi hadhihi sahifa, sai kuma abin da ke cikin wannan takaddar wanda shi ma kowa ya sani. Qultu wa ma fi hadhihi sahifa, me yake cikin wannan takaddar? Yace al-aqlu, a ciki manzo Allah ya mana magana kan hukuncin ba da diyya. An ce al-aqlu shine diyya, an gane ko? Wa fakakul asir, da kuma ‘yantar da wanda aka kama wajen yaƙi. Wa Allah yuqtala muslimun bi kafir, kuma da ba da labarin cewa ba a kashe musulmi da kafiri. Ina fata an gane. Babu fida'il mushrikin, babun fansa ga mushrikai in an kama su wajen yaƙi. An Anas bin Malik qala anna rijalan min al-ansar ista'dhanu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa qalu ya Rasulullah idhal falnatruk libni ukhtina Abbas fida'ahu, wa qala la tad'u minha dirhaman. Anas ɗan Malik ya cewa wasu mutane cikin mutanen Madina ista'zanu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sun nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu ya Rasulullah, suka ce ya manzon Allah idhan, ka babu izini, falnatruk libni ukhtina Abbas fida'ahu, mu bar ma dan yar uwar mu Abbas kuɗin fansansa. Wannan bayan an yaƙin Badar kenan ko? An kama mutum 70 cikin mushrikai. A cikin wanda aka kama a lokacin akwai Abbas.
Amman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, komai kowa an yanke mai abin da zai biya ya fanshi kansa. To sai mutanen Madina suke cewa shi Abbas yana da alaka da su ta ɓangaren mahaifiyarsa, gashi kuma amman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce mu a ba mu izini mu ban mai wani abu, mu ban mai ba sai ya biya komai ba. Manzon Allah ya ce a'a, la tad'una minha dirhaman, ko dirhami ɗaya ba za a rage mai ba, tunda an riga an kama shi. Domin Abbas yake cewa shi ma yar musulunta, ya fito yaƙin ne ba a sarransa ba. Manzo ya ce babu ruwanmu, mu dai zahiri ka fito yaki tare da suke gaje a kwaso su. To tun daga lokacin Abbas ya ce to lalle ya tabbatar manzon Allah manzon Allah ne, saboda wani shiri ne suka yi shi da matar shi sanda za a taho yaki, sai ga manzon Allah yana bashi labari ga kuɗin da ka ɓoye ka je ka kawo su. Saboda ka daga bai Abbas bin Abi Talib shi ma ya musulunta. Babul harbiyyu alharbiyyi idza dakhala dar al-islam bighairi aman. Babul alharbi, kafirin da ake yaƙi da shi. In ce alharbi shine kafirin da babu wata yarjejeniya tsakaninsa da musulmi, abokin gaba ne, abokin yaƙi ne. Idza dakhala dar al-islam, in ya shigo garin musulunci bighairi aman, ba tare da an bashi aminci ba. Ashe ko kafiri ne abokin gaba, in ya nemi izinin cewa zai shigo garin musulunci, aka bashi dama ya shigo da izini na shugaba, to ba a kashe shi. Kai ko da wani musulmi ne ya ce na ba wani kariya, to wannan kariyar ta tabbata. Shi musulunci yana girmama duk wani musulmi, ko mun talaucin mutum, ko mace ce. Wani kafiri wanda ya kamata a kashe shi sai ta ce wani na ba shi kariya, to dole dukkan musulmi su girmama wannan kariyar da wannan baiwar Allah ta bashi, ba wanda zai taba shi. To amma idan ya shigo ba tare da kariya ba, kuma asalin shi dama abokin gaba ne, to za a kashe shi ko ba za a kashe shi ba? To idan ya zo don ya cutar da musulmai, kamar ya zo ya yi tajassus, ya yi leƙen asiri, wannan ana kashe shi kamar yadda zai zo. An Salmata bin Akwa qala ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aynun min al-mushrikin. Wani dan sa ido, dan leƙen asiri ya na mushrikai ya shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya shigo cikin musulmi, wa huwa fi safarin, a lokacin yana cikin tafiya. Fajalasa inda ashabihi yatahaddath, sai wannan bawan Allah ya zauna a wajen sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana tafiya da shi, haka ci abinci da shi, yana kallon musulmi, yana duba yanayin ƙarfin su da yawan su da yanayin makaman da suke hannun su. Aka ce a lokacin sahabbai ba su da yawa kuma ba su da wani ƙarfi. Ana cikin haka kawai sun manfatal, sai aga ya zare ya fita a guje, sai aka tabbatar da cewa ɗan leƙen asiri ne. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam utlubuhu waqtuluhu. Manzala ce ku neme shi kuma ku kashe shi, domin ya zo ya ɗauki asirin musulmai, zai je ya gaya ma 'yan uwansa kafirai, ya gaya musu cewa lallai musulmai ba su da wani ƙarfi, ba su da makamai, za a iya kawo musu har yanzu. To duk wanda ya zo ɗauki wani sirri na musulmi, wanda idan ya kai sirrin wajen makiya za su iya cutar da musulmai, to nan an kama shi hukuncin kisa ne. Ina fata an gane. Utlubuhu waqtuluhu, ku kama shi ku kashe shi. Saboda ka ba abin nan wanda ba a kashewa shine dan aike, ko da abokin gaba ne, idan aiko shi aka yi da wasiƙa ko da wani magana, to wannan ba a kashe shi. Ar-rusulu la tuqtal, ba a kashe manzanni yan sako ko da ko yaki ake. Amma wanda ya shigo yayi leƙen asiri, wani ai mayaki ne. Ina fata an gane. Faqatalahu, sai Salmat bin Akwa ya bi shi ya kashe shi. Fanaffalahu salabahu, sai manzo Allah ya bashi ainihin salab. In an ce salab, abin da aka sabule a jikinsa, makamansa da abin hawansa da duk wani abu da yake da kima tattare da shi, shine salab. Sai manzo Allah ya bashi cewa shi wanda ya kashe shi din shi zai ɗauke su. Babu jawaizul wafdi, babu kyautar da ake ba alwafdi, ainihin delegate ko kuma ayari wanda suka zo wajen ainihin musulmai, ana ba su kyauta. Idan manzo Allah yayi baki, to wannan bakin za su zo, sawan sun musulunta ko ba su musulunta ba, in dai sun kawo manzon Allah ziyara ne, sun zo a tattauna ko sun zo da wata magana, to manzo Allah yakan kwadaita cewa duk sanda baki suka zo a ba su kyauta. Ina fata an gane. Kun ga wannan karamci ne na musulunci. In dai baki suka zo, ƴan ƙauye ne ba ƴan ƙauye ba, manzo Allah yana ba su kyaututtuka, kuma yakan kwadaitar har ma wasiya ya cewa lallai in baki sun zo a ba su kyauta.
Sai kuma ce babu hal yustashfa'u ila ahli dhimma, ana neman ceto zuwa ga ahli dhimma, a neman musu ceto, wa mu'amalatihim, da kuma yadda ake mu'amala da su. Annabi Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, annahu qala yawmul khamis wa ma yawmul khamis, ranar Alhamis. Menene ranar Alhamis? Summa baka. Abdullahi dan Abbas yana tuno ranar Alhamis kenan, sai ya kuka, hatta khadaba dam'uhu alhasba, har sai da hawayensa ya jika ainihin tsakuwa da take gabansa. Faqala, ya ce ishtadda bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waj'uhu yawm alkhamis. Rashin lafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tsanani a ranar Alhamis, rashin lafiyar da ya bar duniya kenan. Faqala, a lokacin sai manzon Allah ce ituni bi kitabin aktub lakum kitaban lan tadillu ba'dahu abada. Sai manzon Allah ce ku kawo min littafi, aktub lakum kitaban, zan rubuta muku wani littafi, lan tadillu ba'dahu abadan, in na rubuta muku wani littafin ba za ku ɓace ba bayansa har abada. Fatanaza'u, sai sahabbai suka yi jayayya. Wala yanbaghi inda nabiyyin tanazu', bai halatta ba kuma bai gamata ba a ce ana jayayya a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzon Allah ce a kawo mai littafi, gashi yana cikin rashin lafiya yayi tsanani, wasu suka ce a kawo mai din, wasu suka ce a'a ba sai an kawo mai ba. Dukkan alamu suna nuna cewa addinin nan ya cika. Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Addini ya cika. Amma nasiha ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yanda yake so komai ya bashi ainihin ya bayyana shi a sura mafi bayyana, shine ke ganin har yanzu akwai wani sako da yake so ya ƙara isar da saƙon ya zama a fili, duk da ya yi ishara zuwa ga saƙon, amma yana ganin dai ya kamata ya ƙara bayani kan saƙon, ya zama saƙo ne rubutacce. To sai sahabbai suke ganin manzo Allah ya isar da duk abin da Allah ya aiko shi. Sai Umar ke cewa hasbuna kitabullah, littafin Allah ya ishe mu. Duk abin da manzo Allah zai yi rubuta a wannan saƙon yana cikin littafin Allah. Saboda a bar manzon Allah ya ainihin ji da halin da yake ciki na rashin lafiya, ba sai ya yi wani rubutu ba ko kuma sai ya ce a yi rubutu. Wasu suka ce a'a lallai dai a kawo mai rubutu din. Shine faqalu hajara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zaka kaddara hamzatul istifham, ai a hajara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana ne saboda zafin ciwo. Zafin ciwo ne yasa yake ganin cewa bari ya rubutu, saboda yana ganin kamar rayuwar shi ta kusa, ko kuwa dai tabbas rubutun ne Allah yake so yayi. To da dai manzo Allah ga sun samu saɓani, qala da'uni, sai manzo Allah ce ku banni, fallazi ana fihi khairun mimma tad'uni ilayhi, abin da nake ciki yafi alkhairi fiye da abin da kuke kira na zuwa gare shi. To a nan wannan hadisi yana cikin hadisai da ƴan shi'a suke makalkale mawa, su ce ai manzon Allah ya ce a bashi littafi ya rubutu, kuma sahabbai sun ki saboda zai rubuta cewa Aliyu shine khalifa. Shine kulasatun abin da ƴan shi'a suke kaiwa a kai. To wannan in sun yarda da wannan hadisin yana ƙara tabbatar da cewa ashe Aliyu ba khalifa ba ne. Domin su suna cewa sahabbai sun hana manzo Allah ya rubuta ko? To kuma sun ce abin da zai rubuta cewa shine Ali bin Abi Talib shine khalifa. Kuma dama sun ce Ali bin Abi Talib ya zama khalifa ne ta hanyar nassi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda bai rubuta ba, ina ku gano cewa shine khalifa? Ai bai rubuta ba, ko ya rubuta? Bai rubuta, to ta ina aka gano shine khalifa? Da ya rubuta sai mu gani, to amma bai rubuta ba. To ku ina kuka gano cewa shine khalifa? Ɗaya kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya barin umarnin Allah saboda sabanin mai saɓani. In Allah ya ce manzo Allah yi kaza, to ba saɓani ba, ko me za a yi sai yayi wannan abu. Da Allah ne ya yi manzo Allah wahayi ya ce ka rubuta musu littafi, kuna ganin manzo Allah zai fasa rubuta littafin saboda sabai sun yi saɓani? Manzo Allah ai ko yaki za a yi sai ya isar ko? Allah ya ce balligh ma unzila ilayka min rabbik. Manzo Allah bai da tsoro, bai da sassauci wajen Allah ya ce yi kaza saboda an samu saɓani ce to shikenan an fasa. Saboda ka rashin rubutun ya nuna cewa ba wahayi ba ne Allah ya mai cewa ya rubuta musu littafi. Menene? Ijtihadi ne.
Manzala ne ke ganin ya kamata a rubuta din, saboda malaman usul sun tabbatar da cewa manzon Allah yakan yi ijtihadi yayi abu, an gane ko? Kamar yadda ya zo a Qur'ani, wani zubin ma har Allah ya saukar da aya ya nuna cewa ijtihadin nan da yayi da ma ba shi yi ba da shi yafi. Kamar lokacin da aka zo wanda aka ma yaƙin Badar ko, aka ba da shawara, manzo Allah ya yi ijtihadin ya zaɓi ra'ayin Abubakar cewa a anshi kuɗin fansa a hannunsu. Aya ta sauka tana nuna cewa da ba anshi kuɗin fansan ba da shi yafi ko. To saboda haka manzo Allah yakan yi ijtihadi ya ce bari yayi wani abu. Ina fata an gane. Saboda haka wahayi in ya zo, manzon Allah ko me zai faru sai ya isar da wannan sako. Wannan ai shine gugurmar da ya a maka ko? Mushrikai ba sa so, ba sa abin nan, har ya kai ga an yi hijira, amma manzo Allah bai fasa ba. Ko aya ɗaya ko hadisi ɗaya manzo Allah baya ɓoyewa, ko kuma ya ce to shikenan a bashi tunda dai yanzu abin zai kawo tashin hankali. A'a, manzo Allah duk abin da Allah ya ce isar ya isar, bai rage komai ba. Ina fata an gane. To rashin rubutawar ya nuna cewa daman ba wani abu ba ne na wajibi, abu ne da manzo ke ganin ya kamata a rubuta. Je kuma an samu saɓani, ce to ba ma sai an rubuta. Abin da ke nuna haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ranar Alhamis ɗin nan ya rayu zuwa ranar Litinin. Daga Alhamis zuwa Litinin kwana nawa? Hudu ko biyar? Hudu ko? To kuma yayi maganganu bayan nan, ko ba haka ba ne? To idan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abin ya zama wajibi sai ya isar da shi wannan saƙon, to ranar Alhamis bai samu ya isar ba, Juma'a, Asabar, Lahadi. Kuma daga baya kuma yayi maganganu, yayi wasiya, har za a ce ƙarshen maganar da yayi a ɗakin Aisha kafin ya rasu ga abin da ya ce: Allah as-salatu as-salatu wa ma malakat aymanukum, ko ya ce ina muku wasiya da sallah, ku riƙe sallah, ku riƙe sallah da abin da ainihin hannunku ya mallaka. Ina fata an gane. To kun ga tunda haka yi manzo Allah ya kwana huɗu, da ce ran Alhamis din da ranar ya rasu, a ranar ya rasu sai a ce to bai samu dama ba, amma kwana huɗu bayan abin da ya faru ranar Alhamis ya faru, manzo Allah bai ƙara magana cewa a kawo mai littafi zai yi mene, zai rubutu ba.
Wannan malam ga waccan ayan an riga ta cika cewa al-yawma akmaltu.
Akmaltu lakum dinakum, ƙwarai addini ya riga ya cika. Sannan mu Ahlus sunna mun san cewa menene manzo Allah ke so ya rubuta. Abin da ke so ya rubuta, wasu malamai da dama suna ganin cewa abin da ya shafi shugabancin Abubakar Siddiq. Kuma daman tun kafin ma sahabbai su taro ya faɗan ma Aisha radiyallahu anha ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, yana ce mata ki kira min mahaifinki, ki kira min ɗan uwanki Abdurrahman, hatta aktuba lahu kitaba, har in rubuta mai wani littafi. Fa inni akhafu an yatamanna mutamannin aw yaqulu yaqulu aw yaqula qa'il ana aula ana ahaq. Yace ina tsoron kada mai buri yayi buri ko mai faɗi ya faɗa cewa ni na fi cancanta da khilafanci. Kira min Abubakar rubuta mai littafi. Manzala ya gaya ma Ummu na Aisha wannan ba ɗaya ba su biyu ba a rashin lafiyarsa. To sai yayi kaman za a aika a kira Abubakar, sai ya ce bari ma, ya aballahu wal muslimuna illa Ababakar, ya aballahu wal muslimuna illa Ababakar. Sai ya ce bari ma ba sai a rubuta ba, ni na san Allah ba zai yadda ba, musulmai ma ba za su yadda ba wani ya zama khalifa sai Abubakar. To wannan abin shine manzala ke so ya rubuta. Wani zubin sai gama ba sai an rubuta ba, yana ganin a yanda ya san musulmi da wahala su yadda su zaɓi wani ba Abubakar ba. Kuma Allah subhanahu wataala da ya zaɓi Abubakar Siddiq ya zama shine babban sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ba zai bari wani ya zama shugaba ba sai Abubakar. To kun ga abu ne wani zubin kana so ka rubuta sai ga ai ba ma sai an rubuta ba, wannan abu ne sananne ya Allah, saboda manzo Allah yayi isharori masu yawa da suke nuna kai tsaye cewa Abubakar Siddiq sahabbai za su gane cewa dama sun sani tun manzo Allah yana da raye. Manzo Allah ya ce musu iktadu bil ladaini ba'di Abubakar Umar, ko ku koyi da wanda suke bayana Abubakar da Umar. Manzo Allah ya sha yin mafarki, ya ce yayi mafarki yana jawo ruwa a wata rijiya. Bayan ya gama jawo ruwan sai Abubakar Siddiq ya zo ya jawo ruwan, bayan ya gama sai Umar ya jawo. Wannan hadisin shi ma duk ishara ne cewa Abubakar Siddiq shi zai riƙe ragamar musulunci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ya taba mafarki an ɗauko wani mizani aka gwada shi da Abubakar, sai manzon Allah ya rinjaye Abubakar, sai aka ɗauke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan aka gwada Abubakar da Umar, sai Abubakar ya rinjayi Umar radiyallahu anha, sai aka ɗauke Abubakar. Aka gwada Umar da Usman. Wannan dai hadisin sun nan sun tabbata. Wata mata ta zo wajen Abubakar Siddiq Ai wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana neman buƙata. Yace je ki dawo bayan kwana biyu. Tace in na dawo baka nan fa? Yace in bana nan ki sami Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Duk wannan isharorin bai da rashin bai da lafiya, ya ce a ce ma Abubakar Siddiq ya je ya ma mutane sallah. Aka ce Abubakar mutum ne mai saurin kuka, ba zai iya daurewa ba ya yi sallah ga mutane, zai ta kuka. Yace Abubakar ya je ya mutane sallah. Aka maimaita ya ce kai muru Abubakar falisalli bin nas. To duk wannan isharorin da Abubakar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara ne da yake nuna cewa Abubakar fa shi yafi cancanta. To amma da haka wani muzun manzo Allah saboda inda ke tsoro sai ce kai ko dai a rubuta ne, ku kawo min littafin rubuta. Sai kuma ce kai a bashi, ya aballahu wal muslimuna illa Abubakar. Ina fata an gane. Saboda khilafancin Abubakar Siddiq ne manzo Allah yake ƙoƙarin ko dai ya rubuta ne sai ya fasa, ko dai ya rubuta ne sai ya fasa. Yana ganin ko ba a rubuta ba insha Allah musulmai Abubakar Siddiq za su zaba. Kuma abin da ya faru kenan. Ina fata an gane. Saboda haka ba wai maganar khilafancin Ali ba ne. Shi kanshi Ali bin Abi Talib dan shi Muhammad ibn al-Hanafiya ya tambaye shi ya ce ya mahaifina, wai a al'umman ta musulmi wane ne ya fi alkhairi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yace Abubakar thumma Umar. Yace bayan manzon Allah daga Abubakar sai Umar. Yace wasu mutane suna cewa kafi Abubakar Siddiq. Yace duk wanda na ji labarin ya faɗi cewa na fi Abubakar Siddiq sai na mai bulala 80 ta ƙazafi. Saboda haka wannan tatsuniya ne 'yan shi'a suke shiryawa cewa wannan hadisin wai an hana manzo Allah ya rubutu. Ba wanda ya sai hana manzo Allah rubutu inda wahayi Allah subhanahu wataala ya mai. Ina fata an gane. Wa ausa inda mautihi bi thalasin. Kuma manzo Allah lokacin da mutuwa ta zo mai yayi wasiyar abubuwa guda uku. Yace akhrijul mushrikina min jaziratil arab. Ku yi ma ku fitar da mushrikai daga jazirar Larabawa. Jazirar Larabawa tana da faɗi. Ina fata an gane. An ce mata jazira ne domin kusan ruwa, ko kuma suna ce mata shubhu jazira, ta yi kama da jazira, mana sora kaɗan ruwa ya kewaye ta, amma bai kewaye ta gaba ɗaya ba. Ina fata an gane. To aka ce a fitar da mushrikai daga jazira, amma ana nufin asalin jazira shine Makka da Madina, domin Yaman ma jazira ne, wasu garuruwa na Iraki ma suna cikin jazira, wasu garuruwa na Sham suna cikin jazira, to wasu ƙauyuka kenan. To amma abin da malamai suka yi ijma'i akan inda mushrikai ba sa shiga shine Makka da Madina. Imam Abu Hanifa shi yana maganin suna har Makka da Madina za su shiga, masallaci ne kawai ba za su shiga ba. Amma dai ra'ayin farko shine ba su shiga Hijaz, shine Makka da Madina. Amma Imam Malik yana cewa ya halatta a bassu su shiga saboda kasuwanci. Imam Malik yana ganin in kasuwanci za su yi su je su fita babu laifi, ko da Makka da Madina ne. Amma Imam Shafi yake cewa a'a, kwata-kwata da Makka da Madina mushrikai ba sa shiga, sai da izinin shugaba. In shugaba ya ga cewa su shiga ba wai don su zauna ba, su shiga saboda wani maslaha ta musulmi, to a wannan babu laifi. Kamar wani aiki da za su yi kila ba wanda zai iya aikin sai su, to ba laifi ya shiga ya fita. Wa ajizul wafda bi nahwi ma kuntu ujizuhum. Kuma ya ce ku dinga yin kyauta ga wafd ayarin baƙi da suke zuwa da kwatankwacin irin abin da nake ba su na kyaututtuka. Wanda situ thalisa, Abdullahi dan Abbas ya ce na manta wasiya ta uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. To za mu tsaya ne insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana. Sannan akwai mahaifin su Alhaji Bakar, Allah bai da lafiya ko, amma alhamdulillah ya fara samun sauƙi. To muna ƙara mai addu'a Allah subhanahu wataala ya ba shi lafiya. Allahumma shfihi anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqaman. Allahumma shfihi anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqaman. Allahumma shfi anta shafi la shifa illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqaman. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. نعم.
Mai tambaya ba.
To kafin tambayan, bismillah malam. Bismillah. Bismillah. Na'am.
Malam, a fahimta ta ce malam.
Eh.
Saboda kana gashi ana rikodin ɗinka kuma duk wanda ke maƙoci yana jin abin da kake faɗi. Issue ɗin cewa a ce tabbas haƙƙin gwamnati ne ta ƙwato kidnap abin da ake kidnapping malam. Amma na so cikin maganganun ka in ƙara cewa malam, wato mu kanmu 'yan Najeriya matsalar mu ya jawo matsala kan abu malam.
Na'am.
Ina jin wani jiya jin labarin wani cewa kuɗin da aka biya na Katsina ɗin nan, Kankara ɗin nan, an ce abin da aka ba kidnappers daban, abin da mutane Aka ba a ba suka riƙe daban.
Abin da gwamnati ta cire daban.
Ta ba ta cire da biya daban, abin da aka ba kidnappers daban. Malam, kallab ya ƙara ƙaruwa yanzu. Sannan kuma ainihin su kana da labarin abin da ke faruwa a America.
Ƙwarai.
Irin wannan sun suna da shi har gobe. Na kidnap a makaranta a cikin su. Amma suna da wani ƙa'ida malam, wanda shi kidnapper idan ake mishi malam kashe shi abin nan. Wutar ana rusa gidan ma gaba ɗaya a kashe kowa da kowa. Which was na taɓa jin labarin gwamnati ta gwada wannan abu a daidai wajen katar ɗin nan. Sun gasa kidnappers ɗin, amma su kalli mutane suke jikin suka kama.
Eh.
Shi kenan masu lokaci suka juya suka koma babu su. So ni abin da ke na fahimta malam, haƙƙin gwamnati ne su ciro kidnapper. Amma kan Najeriya aka za a biyan diyya malam. Gwamnati ta ce za ta biyan diyya. To malam ba mu aikin komai malam. Saboda akwai hannun kowa a cikin kidnapping. Akwai informant a cikin da layin ɗaya ka ci ka tafi Kano zai ga masu ga wannan tafi Kano. A layin ku malam. To malam wa za a biya kuɗin abin nan malam? Ni na fahimta ke malam yake so. In malam kai wannan magana nan to sai kuma ka case ɗin Najeriya is particular case malam. Ba daidai yake da case ɗin ko ina duniya ba. Wanda sojoji suna a nan Najeriya ana samun masu kayan tsaro suna cikin wannan matsalolin. Mutanen anguwa, yaran anguwa marasa kirki suna cikin matsalolin. Ɗa ya saci uban shi, ɗa ya saci ƙanwar shi. So matsalolin da malam suke da yawa, in dai gwamnati ce za ta shiga malam, ba ina kare gwamnati ba, ina ga maka dai malam har da ake ciki a Najeriya. In ka ci gwamnati za ta shiga cikin da ke ta ce ta dinga biyan mutane, to tabbas malam wani gwamnati ta kafa samun wani parastatal ne na biyan mutane albashi a Najeriya. Fi sabilillah malam.
To yanzu da ba ta biyan, yanzu da ba ta biyan me ya canza?
Eh? Ai abin da ke can ka malam, wai ni ba na kare shi zan ce ka ba kare ki ba.
Eh, na fahimta.
Ba ta biyan malam, abin da ya kamata gwamnati ta yi shine ta yi na America.
Eh.
Wanda kuma kana ci ba da imani malam. In ta zo ta samu waje ta kashe kowa. In ta kashe kowa ta yi gobe ta yi jibi ta gata. To shikenan za su samu sauƙi. Amma so long malam aka ce gwamnati a Najeriya ma daga ka bincike na tsaron nan akwai cuta a ciki.
Su wa suka yi cutan?
Mutanen gwamnati.
To, gwamnatin ce kenan dai.
Ta abin da ke abin da ke ce maka abin da malaman ke jiya. Ta abin da aka ba su je su karɓo kidnappers ɗin ba shi aka bayar ba. Kuma yanzu ya faru a Zamfara. Har Buhari je ke cewa ba za su come to blackmail ba, wata abubuwan ya musu yawa. In ka ce za ka yi irin wannan Alhaji malam, ba za a aiki komai a Najeriya ba. Kowa in duk wani mara gaskiya Alhaji har da mutanen gwamnati zai kuma fuli sana'a shi kenan wani abu. Don misali da ba za ka an ba da taimako na abinci a kai mutane ne ke karewa. Sai ga kuma hannun mutanen da aka ba su darabar taimako su suke yin malam.
To.
So ba ina so ba da maganganun kai malam in kai za ka faɗi da abu ne ce, amma wanda ina so kullum karatu a haɗa da halin ɗan Najeriya da yake ciki malam. Halin ɗan Najeriya.
To Allah ya sauke. Allah ya sauke. Bismillah mallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To game da wannan karatu da muke haskawa, ga duk mai son ya bibiya, wato zai bibiya ne a shafin shi malam, wato Malam Nura Musa Almisri akan Facebook insha Allah. Amma yanzu saboda wani ɗan abu da ya ɗan faru, wanda yake so bibiya a yanzu zai bibiya ne a nan Muktar Ishaq Abdulmumin a yanzu haka. Amma shafin na malam ne kuma a nan za a ci gaba da bibiya insha Allahu daga yau insha Allah. Allah ba mu ikon dacewa, Allah mana jagora.
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.